Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Safiya kuwa tana zuwa garinsu ta iske tashin hankali. Da gudu ta yi ɗakin babanta, da wani irin razanannen ƙara haɗe da ihu Aljanar Safiya ta yi, wanda ya saka dukkanin 'yan garinsu suka firgita, suna faɗin, Safiya ce ta zo, lalle ta zo akan gaban da za ta taimake su, gara da Allah ya sa ta zo. Rarrafawa Aljana Safiya ta yi wajen iyayenta, wayanda suke kwance dukkaninsu ba sa motsi. Wajen mamanta ta fara zuwa ta taɓa ta tana cewa, "Mamana, mamana, dan Allah ki tashi, dan Allah ki tashi ki faɗa mun wasu mugaye ne suka muku wannan ɗanyen aikin. Mamana!" Ta faɗa da ƙarfi sai da ko'ina a yankin nasu ya amsa. Taɓa wuyan maman nata ta yi ta ga ashe ta mutu. Wani irin ƙururuwa ta yi ta zube a ƙasa tana kuka kamar za ta haɗiye zuciyarta. Sai ta yi mai isarta kafin ta zo wajen baban nata. Tana faɗin, "Abbana, don Allah ka taimake ni ka tashi, don Allah kar ka tafi ka bar ni kamar yadda mama ta tafi ta bar ni. Na roƙe ka babana, kada ku maida ni mareniya. Babana." Hannun shi ya motsa kaɗan, da sauri ta ɗauko kan shi ta ɗora akan cinyanta. Hannu ta miƙa ta ɗauko ruwa ta shafa mishi akan fiskansa, tana addu'ar Allah dai ya sa yana raye. Ajiyan zuciya ya sauke, ya soma buɗe idon shi a hankali. A hankali yake buɗewa har ya gama buɗe su akan ‘yar tashi. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Safiya ta ce nake gani? Yaushe kika zo ‘yata? Kin zo a lokacin da nake son ganin ki, jarumar ‘yata." Kama shi ta yi nan suka zauna kusa da maman nata wacce ta mutu. Rufe ta suka yi ya ce mata su je su yi mata sutura. Bayan sun dawo zai bata wani abu. Ta ce masa to abba, nan suka fito. Suna fitowa suka ga duk 'yan garin kowa ya zo bakin ƙofar gidansu suna son ganin Safiya. Da sauri suka yi wajenta. Kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya. Tuni ta daina yin kukan nata saboda kar su ga rauninta. Ta ce musu, "Lafiya?" Wata mata ce ta zo kusa ta zube a ƙasa ɗauke da wata yarinya tana kuka ta ce mata, "Safiya dan Allah ki taimake mu. Yarinya ta bata da lafiya, wai an ce mayu ne. Tun jiya wasu mugaye suka kawo mana hari. Ba mu ankara ba suka dinga kashe mu. Yanzu haka sun kashe ƴan uwanmu sun kai 200. Ga su can a kwance. Sun ce wai idan kin isa ki zo ki ɗauki mataki. Dajin naki ma za su tarwatsa miki shi. Dan Allah Safiya, ki wani abu a kai. Kin ji yar albarka?" Wani tukuki na bakin ciki ne ya rufe Safiya, har idanunta suka sauya launi. Ta ce musu, "Kar ku damu, insha Allahu sai na yi maganin su, sai na nuna musu su ɗin ƙananan 'yan iska ne. Yanzu maza, ku kai mamana makwancinta da sauran waɗanda aka kashe kafin mu san abin yi." Kowa na wajen jikinsa ya yi sanyi, wasunsu suna kuka, wasunsu kuma suna hawaye, abin dai abin ban tausayi. Kutsawa ta yi cikin mutanen, wajen waɗanda suka mutu ta nufa, durƙusawa ta yi, ganin aminiyarta a kwance cikin jini an mata kisan gilla. Ji take yi zuciyarta kamar za ta faɗo ta fito waje saboda tsananin zafi da take mata. Ganin aminiyarta da mahaifiyarta da sauran 'yan garinsu duk a kwance cikin jini, duk an musu kisan wulaƙanci. A hankali ta ɗauki fuskan ƙawarta ta ce, "Allah ya ji ɗanki Kubra, Allah ya sa aljanna ce makomarku. Insha Allah jininku ba zai tafi a banza ba, sai na ɗauki fansan wannan abun da aka muku, wannan alƙawari na ne." Miƙewa ta yi ta dawo wajen babanta suka shiga ciki. Tuni aka shirya wayanda aka kashe aka yi su makwancinsu. Kafin suka dawo gida ana jajanta wa juna. Aljana Safiya ta shiga tashin hankali da damuwa mara misaltuwa. Tana tunanin wasu baƙaƙen aljanu ne suka kawo yankinsu wannan farmaki. Ɗakinsu ta koma tana duba inda maman take kwance lokacin da take mace a wajen. Ta shafa wajen tana rintse idanunta. Can an jima kafin ta buɗe da sauri tana faɗin, "Boka Shaddar, Boka Shaddar, kai ne ka turo wa yankina wa'innan mugayen don su kashe su? To ka ɗauko ruwan dafa kanka. Ni za ka ciwa mutunci, mushirikin banza, kafirin kawai? To wannan karan ba zan barka ba, sai na kashe ka daga kai har waɗanda suka saka wannan aikin. Zan yi maganin ku insha Allah da izinin Allah." Nan ta miƙe ta fito daga cikin ɗakin tana faɗin, "Abba, Abba, Abba." Tana kira tana nufar wata bishiyar mangoro wanda yake bayan ɗakin su. Amsawa ya ce, "Lafiya Safiya ke kira na haka?" Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da shi tana kwantowa a bayan shi ta ce, "Abba, ka san da cewa Boka Shaddar ne turo ina baƙaƙen aljanu suka yi ta'addanci a garin nan?" Da sauri ya juyo ya ce, "Dama shi ne ya turo su? Ina son ki nuna musu cewa ke jini na ce, kin isa. Na baki kwana 2, ki shirya tsaf ki je inda suke, ki kashe min ɗan banzan mishirki. Saboda a shekarun baya ma shi ne ya turo su, faɗa miki ne kawai ban yi ba. Saboda a wancan lokacin kina cikin tsananin ɓacin rai na faɗa da kuka yi ke da ‘yan uwanki. Yanzu na baki izini ki je, ki tarwatsa min ɗan iska."
Numfashi Safiya ta sauke ta ce, "Insha Allah babana zan yi haka. Zan shirya sosai na ji na rama abin da suka yi mana." Abban nata ya ce, "Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin abbana." Nan suka ci gaba da yin hiransu akan mamanta, wani wajen ta yi dariya, wani wajen kuma ta yi kuka. A ɓangaren Husna kuwa tana fita gida, gidan ƙawarta Sailuba ta je. Nan suka rungume juna, ta ƙarasa wajen maman Sailuba ta durƙusa. Kamar babba ta ce, "Mama, ina yini?" Da murmushi ta amsa da lafiya lau Husna, ya babanki da Talatu? Ta ce, "Lafiya lau mama." Kallanta maman Sailuba ta yi ta gaina ta rame, tausayinta ya cika mata ciki. Tashi ta yi ta ɗauko mata shinkafa da miya da lemo mai sanyi da ruwa da kunun aya, ta ce mata, "Zo Husna, maza ki zauna ki ci ko? Kar ki ki, nan ma gidanku ne kin ji?" Miƙewa Husna ta yi ta zo ta zauna, ganin abinci mai rai da lafiya yasa ta soma hawaye tana tausayin kanta. Ramar ta ci abinci irin wannan har ta manta. Gashi yau maman Sailuba ta bata. Nan ta soma cin abincin kamar ba ta taɓa cin abinci ba. Haka take cin abincin idan ta saka wani, kafin ta haɗiye ta sake zuba wani a cikin bakinta. Miƙewa maman Sailuba ta yi ta shige cikin ɗakinta. Tana zuwa kuka ta soma ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Kai duniya, wannan wace irin matar uba ce? Dibi Husna ta fita cikin hayyacinta kamar ba ita ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya kawo miki ɗauki Husna. Ya Allah ya kawo wanda zai sanadiyar raba ki da wannan bakin ciki na gidan naku." Tana faɗin hakan ta sake sakin kuka. Jin Sailuba na buga ƙofa tana faɗin, "Momi ki buɗe, Husna za ta tafi gida." Share hawayen fuskanta ta yi, ta wanke fuskanta kafin ta buɗe. Sailuba ta gani da Husna ta ce, "Husna, har kin ƙoshi ne?" Murmushin jin daɗi Husna ta yi ta ce, "Na ƙoshi mama, har na yi saura ma." Mama ta ce, "A'a, me yasa baki cinye duka ba? Sailuba, ɗauko leda sai ki juye mata. Idan dare yayi sai ki ci, kin ji?" Fashewa da kuka Husna ta yi ta ce, "Mama na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Wallahi yau kwana biyu bana samun abinci na ci, sai ragowar biskota wanda nake ci na sha ruwa. Mama a duniya ko uku ne kuke so na, daga baba sai ke sai Sailuba. Amma kowa ya tsane ni saboda bani da gatan uwa."
Ita ma maman Sailuba hawaye ta goge ta ce, "Babu komai Husna, ki ci gaba da haƙuri kin ji? Insha Allahu za ki fita a wannan kunci na rayuwa da yardan Allah." Rungume mama Husna ta yi kafin suka fita. Sailuba ta raka ta har ƙofar gida kafin suka yi sallama. Tana zuwa bakin ƙofar gidansu ta cire takalminta, tana tafiya a hankali. Ta ci sa'a Talatu ta shige cikin ɗaki. Da sauri ta shige ɗakinta ta rufo. Tunowa da ta yi takalminta yana bakin ƙofar ɗakin. Nan ta tashi da sauri ta fito. Za ta ɗauki takalmin kenan sai ga Talatu ta fito. Ai kuwa da sauri ta ɗauko muciyanta ta nufo Husna. Husna bata ankara ba ta yi saukar muciya a bayanta. Kafin ta ɗago tuni Talatu ta rufe ta da duka ta ko'ina. Husna ihu take yi tana faɗin, "Amma ke haƙuri, don Allah me na miki kike duka na?" Talatu ko kula ta bata yi ba, ta rinka jibganta kamar ta samu wani babban mutum. Sai ta ga Husna ta daina motsi kafin ta bar Husna ya shi a bakin ƙofa tana mai da numfashi. Talatu ta kama ƙugu tana faɗin, "Yar iska tambaɗaɗɗiya, ni za ki haɗa da malam? Wato shine kika tafi yawon iskancin naki ko? Wannan in kin kai shekara 20 ai mun shiga uku a cikin gidan nan. Banza jaka mai siffan aljanu kawai. To bari in faɗa miki, wallahi kaɗan ma kika gani, in dai ni ce uban naki wanda kike takama da shi sai na raba ku, daga wanda zaki dinga faɗawa." Nan ta fice a cikin ɗakin. A hankali Husna ta ja jikinta ta shige cikin ɗaki. Kan katifa da ta zube tana share hawayenta, don kukan ma ya gagare ta saboda mugun dukan da ta ci.
Hannunta ɗaya ta miƙe ta ji ya mata wani irin nauyi sosai har ya kumbura. Zara ido ta yi ta saki kuka tana faɗin, "Wayyo Allah babana, shikenan ta karya min hannu. Wayyo hannuna, babana ka zo, mama ta karya ni." Sai ta ga ciwon ƙaruwa yake yi sosai, ya saka ta miƙewa tana ɗingisawa. A hankali ta shiga toilet, ruwan zafi ta haɗa ta shiga ciki. Ɗan ƙaramin towel ɗinta ta janyo ta tsoma a cikin ruwan zafin. A hankali ta ɗaura a hankali. Wani azaban zafi ta ji ya shige ta. Ƙara ta sake tana yarfe hannunta. Wata zuciyar ta ce mata, "Haba Husna, ki zama jaruma mana. Ki gasa zai warke." Ɗaukewa ta yi, ta sake saka towel ɗin a cikin ruwan zafi, ta matse kaɗan, ta ɗaura akan hannun nata. Rintsa ido ta yi, ta cije bakinta ta rinƙa dannawa, duk jikinta da hannunta wanda ya samu targaɗe. Haka nan ta yi ta yi, sai ta ji ruwan ya huce, ta saka wani, ta ci gaba da gasa jikinta. Sai ta jikinta ya saki kafin ta bari ta fito daga cikin toilet ɗin. Ji ta yi jikinta baya mata ciwo sai hannunta wanda yake mata kaɗan-kaɗan. Zama ta yi tana duba maganin da baba ya siyo mata. Da ƙyar ta samu maganin a cikin kayanta. Biyu ta ɓalla ta sha ta koma ta zauna a bakin katifa. Kuka take yi tana tunanin rayuwanta. Ita bata san me ta Mama Talatu ba take azabtar da ita haka. Yanzu ita a haka za ta yi rayuwa har ta mutu? Gashi Mama Talatu ta hana ta zuwa makaranta har Islamiyya. Tana fitowa za ta rinka dukanta. Ba za ta manta ba, ranar da Mama Talatu ta je Islamiyyan su.
Ta kama ta ta ce wai malamin su Husna yana nuna mata gaban shi zai lalata mata yarinyar ta. Ita ba ta yadda ba, wani tsangame mai banza ya lalata mata yarinya ba. Yarinyar ta ma wacce bata shekara 10 ba. Shi ko malamin da ta yi wa ƙazafi, bawan Allah ya rinka rantsuwa akan bai san da wannan zancen ba. Sharri Talatu take masa. Wallahi bai taɓa nuna wata mace iskanci ba, bare Husna 'yar ƙaramin yarinya. Yana kukan takaici da kuma sharri wanda Talatu ta yi masa. Amma ka malaman nan suka iya yarda da shi suka kore shi. Har da haɗa shi da yara suna bin shi suna ihu suna faɗin kwarto ɗan iska, malam ya zama ɗan iska. Har gidan shi suka kai shi suna mishi ihun kwarto. Wannan dalilin ne ya raba shi da matar shi. Ta ce ba ta zuwa da fasiki ba, ta bar mishi gidan shi. Kamar yayi hauka lokacin haka ya dinga ji, amma ya haƙura ya rungumi yaran shi guda biyu. Talatu kuwa ta ce ta cire Husna daga Islamiyyan. Manyan malaman makarantar suka dinga bata haƙuri, amma ta ce sam ba zai yi ɓata mata yarinyarta ba. Ta ja Husna suka bar Islamiyyar. Wannan shine dalilin fidda Husna Islamiyya ta daina zuwa. Bayan kwana biyu, Hallau Talatu ta shirya ta kama hannun Husna suka je makarantar su Husna. Tana kukan ƙarya ta nufi ofis ɗin principal. Tana zuwa bakin ƙofar ta ɗaura hannunta biyu aka tana kuka tana faɗin: "Na shiga uku ne Talatu, dama ka makarantar ku yake? To wallahi ba zan yadda ba, sai an cire min yarinya ta ko na kai ƙara kotu." Fitowa principal ɗin yayi yana cewa, "Lafiya Hajiya?" Hawayen ƙarya Talatu ta goge. Sannan ta ce masa, "Babu lafiya, tun da ka ganni ai ka san ba lafiya ya kawo ni ba. Kaga wannan yarinyar tawa? Tun jiya take zabura tana kuka." Tana kuka ta nuna Husna wacce ita ma kuka take yi, ganin Talatu tana mata sharri. Principal ya ce, "Me ya samu Husna din?" Talatu ta ce, "Mai ya ce ta kama ta kuma tana wannan makarantan. Bayan nan ma ta ce min wata tana saka mata hannu a gabanta. Shi ne ta faɗa min nace ba zan yadda ba, a maida min yarinya karuwa ba. Dama akwai 'yan maɗigo a cikin makarantar nan ban sani ba, shine na kawo ɗiyata. Daga yau na cire ta, gara na canja mata wata makarantar sabuwa." A rikice principal ɗin yake kallon Talatu yana bata haƙuri. Amma Talatu ta yi kunnen uwar shegu. Ta shafa ƙwallon rashin mutunci, ta zazzagi principal ɗin ta masa tas. Tukunna ta kama hannun Husna suka dawo gida. Tun kafin su karasa ciki, Talatu ta hankaɗa Husna ta faɗi ta ce mata, "Munafuka, yanzu sai na ga inda zaki fita. Babu ke babu karatu har abada. Maza fice ki bani waje." Da gudu Husna ta shige cikin ɗakinta tana kuka tana faɗin, "Wai baba, mama ta cire ni a school da Islamiyya? Shikenan na daina karatu?" Haka ta dinga kuka sai da kanta ya so mata ciwo kafin nan ta yi shiru. Ajiyan zuciya ta sauke lokacin ta dawo daga tunanin da ta tafi. Share hawayenta ta yi ta miƙe hankali ta janyo ledan abinci da maman Salimu ta zubo mata. Sauran abincin da ta ci ne ta soma cinsa tana jan zuciya. Ta fara cin abincin sai ta kasa ci saboda zafin da kirjinta yake mata. Miƙewa ta yi ta ajiye abincin ta wanko hannunta, ta ɗauro alwala ta yi shafa'i da witiri kafin ta kwanta. Talatu ta ɗauko maganin ta bawa ta kawo mata, ta zuba wa malam a cikin abinci, ɗayan kuma ta saka a cikin ruwa, ɗayan kuma ta zuba inda zai zauna. Jin yana sallama da sauri ta kaɗe hannunta tana amsa sallaman tashi. Ta miƙe tana ta roshi ta ce masa, "Sanda zuwa malam, tun safe sai yanzu wajen ƙarfe 8:30? Allah dai ya sa lafiya, babu abin da ya same ka." Baki a sake baba ke kallonta, gani ta mishi magana a taushe kuma tana murmushi. Sai ya ji sanyi a cikin ransa yana faɗin, "Alhamdulillahi, ƙila Allah ya nufi Talatu da shirya ne." Dan taɓa shi ta yi sannan ta ce, "A'a, malam, tunanin me kake yi ne haka? Mu je ciki." Murmushi ya mata sannan ya ce, "To, ina Husna, kowa ta ci abincin ta kwanta." Dan ne bacin ranta Talatu ta yi tana yar dariyan ƙarya ta ce, "Malam ai ka san Husna da son bacci, har ta ci abincin ta kwanta." Baba ya ce, "Masha Allah." Nan suka nufi cikin ɗaki. Abinci ta gabatar mishi da ruwa. Zai zauna ya ce bismillahi. Tukunna ya zauna ya janyo abincin. Shi ma bismillah ya yi kafin ya saka hannunsa. Har ya kai bakin shi ya ji abincin yana masa wari. Ya ce, "Kai, abincin nan na ƙoshi gaskiya." Nan ya tashi ya wanke hannunsa. Daga can ya sha ruwa ya dawo cikin ɗakin. Talatu kamar ta fasa ihu, ganin baba ya ƙi cin abincin, ruwan ma ya ƙi shan komai. Haɗe rai ta ce, "Haba malam, ya za a yi haka? Na haɗa maka abinci ka ce ba za ka ci ba dan Allah?" Ta yi kamar za ta yi kuka. Zama ya a kusa da ita ya kamo hannunta ya ce, "Talatu ki yi haƙuri, wallahi na ci abinci. A bakin masallaci aka fiddo mana abinci muka ci. Amma ki aje min da safe sai ki ɗuma min shi kar ya huce, kin ji?" Wani sanyi ta ji sai ta ce, "To malam, bar na aje maka a kicin sai na dawo mu kwanta." Ya ce mata to. Tana fita kamar an ce masa kalli can ya ga wata leda. Ɗaukowa ya ga magani ne har kala uku. Ɗaukewa ya saka a cikin jakan zuwa kasuwansa. Ya ce, "Haba, ko da na ji fa, ashe cuta zan ci." To alhamdulillahi, nan ya kwanta. Yana kallanta lokacin take ta neman maganin amma bata gani ba, amma sai ya yi shiru yana kallanta. Tabbas Talatu bata da mutunci. Yanzu bayan cutar da Husna da take yi, shi take son ta cutar da shi? Lalle Allah ya kare mun Husna.
Nan ya yi addu'a ya kwanta. Yau ne aljana Safiya za ta je inda Boka Sardar yake. Ta fito cikin shirinta sosai. Dukkan 'yan garin nasu ta haɗa kansu, ta ce kowa ya haɗo yaran shi, kar a bar koda mutum ɗaya ne. Za ta kai su cikin dajinta saboda su samu tsaro sosai. Idan ce ta yi tafiya ta basu, to za a iya kawo musu wani farmakin ne. Kowa ya yi na'am da shawararta, shi yasa suka fito kwansu da gwargwatansu. Ta kama hannun babanta ta ce su biyo ta. Nan suka ɓace, cikin dajin ta kai su, kowa ta nuna mishi inda zai zauna. Nan ta fito da babanta, ɗakinta ta kai shi ta ce masa, "Baba, ka zauna a nan kar ka fita. Zan je dajin Boka Shaddar sai na kashe shi tun da ya kashe min ‘yan uwana da mahaifiyata, sai na kashe shi, kisan gilla zan masa." Abban nata ya kalle ta, ya kama hannunta ya ciro wani zobe mai tsananin kyau ya sanya mata ya ce mata, "Wannan zobe ki riƙe shi da kyau, gadon shi ne ma na yi, kin ji? Insha Allahu za ki yi nasara." Durƙusawa Safiya ta yi, abban nata ya dafa kanta ya yi ta jero mata addu'o'i. Sai da ya gama kafin ya ce mata, "Fatan nasara, ‘yar albarka." Rungume shi ta yi ta ce masa, "Na gode abbana, ina son ka." Fuskar ta ya shafa yana murmushi ya ce, "A dawo lafiya, ni ma ina ƙaunar ki." Nan ta fito. Tana fitowa namukan dajin suka yo kanta da murna. Kallon su ta yi tana yar dariya ta ce, "Ga amana nan na bar muku, ku kula min da abbana da ƴan uwana. Zan je farautan wani mushriki ne." Suka ce to, ta ce idan kun ji wata matsala kuma kiran gaggawa. Nan ta ɓace a cikin dajin. Su Sarki Safwan da ƙarfin tsafin Sarki Shamsu suke kutsawa cikin dajujjukan. Sarki Shamsu ya ce, "Mun kusa zuwa, aljanar ta kawo danginta ta tafi, amma na kasa gano inda ta nufa." Da murna Sarki Safwan ya ce, "Mu ƙara sauri ranka ya daɗe." Sarki Shamsu ya ce, "To." Na suka ƙara ƙarfin gudunsu, kowa ka gani da manyan kayan yaƙi. Aljana Safiya ce ta dira akan wani tsibirin dutse tana neman inda bokan yake. Can ta hangi ya turo baƙaƙen aljanu da su je yankin su. Murmushi ta yi ta ce, "Daman kuna suna fara kashewa, banzaye." Nan ta gyara tsayuwanta tana jiran ƙarasowarsu. Boka Shaddar kuwa ganin aljana Safiya ya saka shi haɗa sauran kayan tsafin shi waje ɗaya, yana haɗa kayan yaƙi kafin ta ƙaraso. Da gudu Safiya ta yo kansu, su ma da gudu suka yo kanta, nan suka kama azababben yaƙi. Sosai take yaƙan su saboda wannan zoben da baban nata ya bata ya ƙara mata ƙarfi ninkin ba ninkin. Yaƙi suke yi sosai, baka jin komai sai ƙaran takuba da ƙururuwan waɗanda ake kashewa. Sun shafe awa 2 suna yaƙan juna, kafin wasu mintoci tuni aljana Safiya ta kashe su tas. Tsayawa ta tana mai da numfashi, tana kallon Boka Shaddar, ta ce da shi, "Kai sheɗani, yau ƙaryanka ta ƙare. Zan ga wanda yake saka ka kake kashe min dangina. Jinsi na ma na fi ƙarfin su bare kai ɗan adam." Wata mahaukaciyar dariya Boka Shaddar ya saki yana faɗin, "Sai dai na kashe ki, dama wannan ranar nake jira ta zo, ga kinan kin zo, yau ɗin nan za ki mutu, ya ke aljana mai taurin kai." Murmushi Safiya ta yi ta ce, "To mu gwada gwanji mana mu ga waye zai kar wani." Nan Boka Shaddar ya haɗa wani tsafi da hannun shi ya tura mata. Tun kafin ya ƙaraso gare ta, ta ɗaga yatsarta mai zoben nan wanda babanta ya saka mata. Nan ta ɓata wannan hasken da ya tura mata ya koma kan shi. Faɗuwa ya yi ƙasa kafin ya yi wani yunƙuri ta yau kan shi. Nan ta yau kan shi tana zare takwabinta tana faɗin Allahu Akbar. Faɗa aka yi sosai tsakanin aljana Safiya da Boka Shaddar kamar ba za su gaji ba. Sai ya zo zai soke ta sai ta ɓace. Shammatarsa ta yi ta daɓa mishi takobi mai tsananin kaifi a cinyarsa. Wani ihu Boka Shaddar ya yi wanda ya gauraye cikin dajin. Dabbobin cikin dajin suka so matsere saboda kiɗimewa da suka yi. Zubewa ya a ƙasa yana haki, amma da yake taurin kai gare sa ya miƙe yana jan ƙafarsa. Takwabinsa ya ɗauka ya nufo Safiya. Murmushi Safiya ta yi ta ce, "Kai azzalumi, yau ƙarshen ka ya zo, munafiki. Sai na kashe ka." Nan ta yau kansa gadan-gadan. Shi ma da gudu yayo wajenta, nan suka rikice da azababben yaƙi sosai. Aljana Safiya kuwa so take daga iya gudun ruwan Boka Shaddar da yake wannan abun kamar wani jarumi. Sai da ya gaji sosai da ƙyar yake kare kanshi, amma saboda tsaban taurin kai irin na Boka Shaddar bai daina faɗan ba. Aljana Safiya ita ko dukan ma bata kai mishi, abun ma dariya yake bata, wai wannan yaƙi ne? Shi yasa kawai sai ta maida abun kamar wasa. Idan ya kawo mata suka sai ta ɓace, shi ma sai ya ɓace da ƙarfin tsafinsa. Saman dutse suka koma da faɗan nasu. Aljana Safiya nan da soma tunani yadda ta karya tsafin. Zoben hannunta ta murza nan ta koma haske. Rufe idonta ta yi tana kallon abin da zoben yake nuna mata. Da sauri ta buɗe idanunta tana kallon Boka Shaddar wanda yake ƙoƙarin daɓa mata wuƙa. Nan ta hankaɗe shi ya faɗo da kan dutsen nan ta ɓace. Cikin bukkan ta bayyana tana duba inda zoben nata yake haska mata. Wata ƙwarya ta gani tana buɗewa ta shiga tashin hankali don ganin abin da yake cikin ƙwaryan. Kayan tsafi ne a cikin ƙwaryan kala-kala da mugayen aljanu wayanda ta gani masu tsare kayan tsafin, kamar dai ba san ta gansu ba.
Da sauri ta zare takwabinta tana tunkaran wata ƙofa wanda yake cikin ɗakin. Wani fili ta gani mai ɗauke da ɗakuna guda 10 a filin. Nan ta soma shiga ɗakin da ke kusa da ita. Tana shiga ta yi turus, ganin wasu mutane sun kai 10 suna tsaye kamar gumakai. Addu'a ta rinƙa yi sosai tana rintse idonta. Sai ta tana da babanta ya ce mata, Boka Shaddar mutum ne mai mugun hatsari. Don haka duk inda ta je ta dinga amfani da wannan zoben zai nuna mata komai. Bude idanunta ta yi tana kallon mutanen, wa'inda yanzu sun faɗi ƙasa, wani baƙin hayaƙi yana fita daga dukkanin illahirin jikinsu. Hannunta ta ɗaga wanda yake ɗauke da wannan zoben ta saita shi kan mutanen, nan ya bada haske sosai. Wannan hasken ya dinga haska wa'innan mutanen. Baƙin hayaƙi ne ya dinga fita da sauri da sauri. Sai ihun aljanu wa'inda suke jikinsu wa'inda suke fita saboda azaban da suke ji tuni suka ƙone. Sai da ta ga sun fara motsawa kafin ta sauke hannunta, kowa ya soma motsawa. Kafin su buɗe idonsu, aljana Safiya ta soma canja halittar jikinta zuwa wata mace mai kyau. Ta yi lulluɓi sosai, ta tsaya tana jiran su buɗe idonsu. Ɗaya daga cikinsu ne ta buɗe idanunta, da sauri ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ne nan momi? Wa ya kawo mu wannan ɗaki mai abin tsoro?" Sauran mata shi suka yi suna ambaton sunan Allah, sai waige-waige suke ta yi. Ganin basu lura da Safiya ba, yasa ta yi gyaran murya. Da sauri suka juyo inda Safiya take tana musu murmushi. Matar ta ce, "Baiwar Allah, ina ne na aka kawo mu, ni da yarana?" Har yanzu Safiya murmushi take ta ce, "Ku yi haƙuri, ni ma ban san ina ne aka kawo ku ba. Na zo ne na gan kamar gawa a tsaye, shine sai na taimaka muku." Matar ta ce, "Ikon Allah, yanzu ba muna gida, kowa ya shirya, za mu je biki ne na ɗan ƙanin Alhaji. Ya ce mu yi gaba, sabon direban shi zai kai mu, shi kuma zai biyo mu daga baya. Ba mu sake sanin komai ba sai yanzu." Alhaji shi ma ya ce, "Ni ma dai Hajiya ban san komai ba. Ina fitowa na ga direba, ya ce min aitini ya kai ku. Na yi mamaki, amma da yake ina sauri kawai sai na shiga muka tafi. Daga nan ban sake sanin komai ba sai yanzu da nake miki bayani." Ajiyan zuciya Aljana Safiya ta yi ta ce, "Maza ku tashi na kai ku garinku. Nan wajen hatsari ne gare shi. Kun san a ina kuke? To nan gidan wani hatsabibin boka ne. Don haka ku tashi maza mu tafi kafin wani abu ya faru." A rikice kowa ya tashi yana kallon Safiya. Za su yi magana ta ce musu, "Ku riƙe maganan ku, idan na kai ku gida sai ku mun bayani." Nan suka fito. Mamaki ne ya kama su ganin ɗakuna barkatai, ga fili. Ɗayan ɗakin Safiya ta shiga, nan ta ga wata mata ita ma a kwance. Su ma Hajiya biyo ta suka yi don ganewa idanunsu. Ganin mace a kwance ya saka su yin mamaki. Zobenta ta saita a jikin matan, nan ta so makaranto addu'o'i sosai, kafin ta ga wannan bakin ya fita a jikin matar. Amma bata motsa ba. Mamaki ne ya kama Aljana Safiya ganin bata yi motsi ba. Wajen matan ta karasa tana taɓa ta, nan ta ji shiru. Hannunta ta ɗaura a wuyan matan, nan ta gano ashe matan ta mutu. Girgiza kai Safiya ta yi ta ce, "Wannan ta mutu." Nan ta saba ta kafaɗa ta juya ta ce musu, "Mu je ko?" Boka Shaddar kuwa tun da ya faɗo daga saman dutse, bayan shekarye da cinyansa, amma saboda taurin kai ya saka shi amfani da tsafinsa. Sai dai ya kasa gano inda Safiya ta shige. Haka yi ta gwadawa amma ba zai ganta ba, sai dai a nuna mishi haske kawai. Haka nan Aljana Safiya ta rinka bin ɗakuna tana dubawa. Wasu ɗakunan idan ta shiga sai ta sha faɗa da baƙaƙen aljanu wayanda suke tsaron mutanen kafin ta ɗauko su, amma dukkaninsu sun mutu. Masu rai Hajiya ce kawai da yaranta da kuma mijinta. Ganin mutane sun fi 30 waɗanda suka mutu, sai kallon su take cike da tausayi, tana faɗin, yanzu wa'innan bayan Allah tuni ahalinsu sun manta da su, wasu kuma ba a manta da su ba. Sai ta ƙarasa wajen matan nan wadda ta ɗauko a ɗakin kusa da su Hajiya. Fiskanta take kallo tana tunanin a ina ta ga mai kama da wannan fiskar matar, amma ta kasa tunawa. Ganin lokaci na tafiya ne ya saka ta miƙewa, ta daga hannunta sama ta ce, "Hafiz, Amina, maza ku zo ina neman ku." Kafin ta sauke hannunta suka bayyana a gabanta suna risinawa da faɗin, "Faɗa taki, cikawa tamu ya shugaba." Su Hajiya kuwa saboda tsoro, kowa makare na kusa da shi yayi, ganin an bayyana a gabansu, tuni tsoro ya cika su. Kallon su Safiya ta yi ta ce, "Kar ku ji komai, ku kwantar da hankalinku." Nan ta kalli su Hafiz ta ce, "Maza ku kai wa'innan mutanen wajen Abba, ka ce ni nace a musu sutura, abokan boka Shaddar na fito da su, ka yi sauri maza ku tafi, ku kwashe su." Da to suka amsa suka kwashe su, nan suka ɓace a wajen. Su dai su Hajiya har yanzu jikinsu rawa yake yi, suna cikin tsoro sosai. Aljina Safiya ta ce, "Ku zo mu tafi," nan suka biyo ta. Suna kaiwa wajen wannan gawan, ta buso wuta daga bakinta ta toye wannan gawar, nan ta kama da wuta, sai wari ne yake tashi a wannan wajen. Nan ta yi gaba suka bi ta. Suna fitowa waje, nan suka ga boka Shaddar yana ƙoƙarin tashi, amma ya kasa, nan ta nufi inda yake. Ganin Aljana Safiya tana tunkaro shi, ya saka shi ƙoƙarin janyo takobinsa, amma ya kasa isa inda takobin yake, sai nishi yake yi. Murmushi Safiya ta yi ta ce, Dama na faɗa maka, kada ka yadda fushina ya hau kanka. Idan na zo, to mutuwarka ce ta zo. Azzalumi, kafiri, mugu, marar imani. Ban taɓa ganin marar mutunci irin ka ba. Na sha zaga duniyar bil'adama, amma ban ga wanda ya kai ka ba. Ka raba miji da mata, ka kashe mace don kishiyarta ta baka wani abun duniya. Ka raba uwa da ɗanta, ka hana ma'aurata haihuwa, ka hana budurwa aure. Ka tura mata aljanin Ashik yana faɗuwa da ita. Ka tarwatsa kan family. Ta yaya kake ganin zan barka a doron duniya ka ci gaba da rayuwa? Irin kuma sifa ce ga al'umman duniya. Don haka dole ka tafi ɗan iska. Boka Shaddar kam tsananin ciwo ya hana shi magana. Bai ankara ba ya ta soke shi a ciki. Ƙara ya sake don azaba. Murmushi ta yi ta ce, sai na wulaƙanta ka kafin na kashe ka. Nan ta yi ta sokan shi da wuƙa. Sai da ta masa ya gaigar jikinsa kafin ta caka masa takobi a saitin zuciyarsa, a take ya mutu. Su Hajiya kuwa ganin wannan ƙazamin kisan ya saka sakin fitsari. Wasunsu suka fita daga cikin hayyacinsu. Hajiya kuwa da Alhaji suka makale junansu saboda tsoro. Lokacin da suka ga an soke shi a zuciya, aitani suka soma, a tare suka zube ƙasa. Ruwa Safiya ta zuba musu suka buɗe idanunsu, a tsorace suke kallon aljana Safiya. Ganin hakan yasa aljana Safiya faɗa musu, kar ku damu, wannan shine wanda ya kawo ku wannan wajen. Mugu ne, shi yasa na kashe shi. Kallanta Hajiya da Alhaji suka yi kafin suka tashi. Ta ce, me sunan garinku? Alhaji ya ce, Kano, sunan unguwarmu Rijiyan Zaki, a nan ne gidana yake ni da ahalina. Aljana Safiya ta ce, to ku rufe idanunku. Nan suka rufe idanunsu. Bacewa ta yi da su, sai ga sun bayyana a unguwar Rijiyan Zaki. Mamaki ne ya kama su Alhaji ganinsa a gida. Masu sauraro, da ni fa aka ɓace. Ina kanawan suke? Kuna ina kanawan cikin wannan channel ɗin? To yau ga maman Mufida a Rijiyan Zaki. An ɓato da ni, an shigo da ni cikin garin Kano. Don haka, ku fiffito mu haɗu mu gaisa a cikin garin Kano kafin mu sake wani ɓacewar kuma mu koma can sansanin su aljana Safiya. Ah, mun sha tafiya. Kar ku tambaye ni labari don kun san idon mu a rufe yake aka ɓace ko? To masha Allah. Masu sauraro duka duka a nan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, kuma ina godiya da lokacin ku da kuma kulawan ku. A dalilin rashin zuwan labari jiya shine abin da ya sanya yau na ƙara tsawon labarin, kun ga na kawo muku shi. Yau dai alhamdulillahi labari yayi tsawo, wanda kuma insha Allahu rabbi a gobe idan Allah ya kai mu zan kawo muku ci gaban labarin nan daga inda muka tsaya insha Allahu rabbi. Sannan ga wayanda suka mun magana ta WhatsApp, wato ta WhatsApp number na Ash Multimedia, da yawa za su ga cewa sun jima da mun maganan ba su ga amsa ba. To gaskiya abin da ya faru shine akwai rana da na ware, kusan yaushe zan ci na yi wannan maganan ne, na ware sai na kashe datar wayata saboda sakonnin suna da yawa. In na ce ba zan kashe ba zan bibbi, to za a ganni na jima ina online amma ban buɗe sako ba. To ni a tunanina in na kashe data zan bubbuɗe duka sakonnin, in na gama ba da amsa kawai in na kunna data sai ya je gaba ɗaya a lokaci ɗaya, saboda ɗayan waya ina haka da ita. To ashe in na yi hakan ba za su je ba. So bayan kwanaki na sake dawowa cikin wannan layin, kawai ina shiga pages ɗin mutane sai na ga still saƙon nawa yana nan yayi ja, babu wanda irin nata ya je sai mutum kalilan wa'inda nasu ya je, amma da yawa nasu bai je ba. Kuma ya riga da na buɗe na saurara na ba da amsa, amma kuma sakonnin sun tsaya ba su je ba. Dole ma'ana dai sai na sake bi na babba da amsan sakonnin. So insha Allah abin da zan yi yanzu na gaba shine ga waɗanda suka yi magana cewa adding ɗinsu a cikin group, kawai zan ɗauko link na group ɗin ne in ta saka muku a cikin pages ɗin naku ba tare da sai na bibbi na yi adding ɗin ba. In ya so bayan kun shiga cikin group ɗin na zo na bibbi kuma na yi saving insha Allah sunayen naku bayan mun yi magana insha Allah. Da wannan nake cewa ku yi haƙuri da hakan da ta kasance. Ga wayanda kuma muka yi magana ta WhatsApp business ɗina, wannan kan na san da dama na ba da amsa, ina jin in akwai wa'inda ban kammala ba su amsa maganar su ba to kalilan ne. To insha Allah kuma zan karasa. Kun san abin ne da yawa, musamman da ya zamto an zo an saka numban akan YouTube, to gaskiya an ɗauke numban sosai da sosai. To kun ga dole abin zai yi yawa, kuma ga ayyukan gida, ga wasu al'amura da mutum yake gudanarwa a gefe, sai a hankali. To ina godiya, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.